Salamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam. Barkanmu da wannan lokaci, Malam Fuad.
Barka ka dai, dan uwa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Malam Aminu ko kuma Aminu daga Kaduna State, Kauru Local Government, Kadagen Kauru.
Eh, wannan suna ba zan tuna da shi ba, amma dai mun dai ji. Masha Allah. Dan uwa, ya sunan shi, kai kana cikin tafiyan Kur'ani zalla ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tuma ka yadda kaman anyan na anyan tsira ne ko?
Gaskiya hanyar tsira ce ƙwarai da gaske.
Kuma cikin wannan anya ka yarda da yin aikin hajji ko ba ka yarda ba?
A'a. Ai tashin farko shi kanshi aikin hajjin a Qur'ani ya.
Eh, tambaya ne, tambaya ne. Shi yasa yanzu haka kai ka taba aikin hajjin, ka yi?
Hello?
Ka yi aikin haji a matsayin ka malamin Qur'ani zalla?
A'a, ban da kuɗi, Malam Fuad.
Baka da kuɗin yi. To in ka samu kuɗin yin, ya za ka yi, ina za ka je ka yi aikin hajjin nan?
Ban da kuɗi, ban yi ba.
In ka samu kuɗi, ina za ka je ka yi?
Lalle, ban da kuɗi, ban yi ba.
Na ji, in ka samu kuɗin, ina za ka je ka yi aikin hajji?
Saudiya, Makka mana, inda ɗakin yake.
Saudiya?
Eh, ƙwarai.
Wa ya ce maka ka tafi Saudiyan nan?
A can ɗakin yake.
Ina, wa ya gaya maka ka tafi Saudiya? Kaka ce ka tafi Saudiya. Wa ya gaya maka ka zo ka je Saudiya, wannan wurin Saudiyan nan, wurin ake aikin hajjin nan? Ji, wa ya gaya maka haka nan?
Eh, ai inna awwala baitin aka ce wudi'a linnasi, shi ɗakin shi ne a garin.
Na ji, kai, a'a, kai, wa ya gaya maka wannan wurin na sunan shi Saudiya kuma wurin ɗakin yake?
Hello?
Ina jin ka sarai, kana ji na kuma garau. Kai ce Saudiya wurin zaka je ka yi aikin hajjin nan, sunan ƙasar kenan. Sai na ce maka wa ya gaya maka sunan ƙasar nan wurin ake zuwa aikin hajji na kuma wurin nan sarkakin ginin yake? Wa ya gaya maka haka nan?
Yawwa, akwai wayanda suka je sun ga abin kiri-kiri ne sun
A'a, ba wanda ba wasu, kai Kur'ani zalla kake yi. Shi yasa Kur'ani zalla zaka gwada mini inda aka gwada maka kaman ka tafi Saudiya ka je ka yi aikin haji. Kai kana min zance wani? Kai da ka ce Kur'ani zalla, ina maka tambaya, kana ce wasu sun je sun gani. Wasu sun je sun gani, su wa suka je suka gani? Yanzu ka gudo kan Kur'ani zallan kana ce mini wasu sun je sun gani, bi ma'ana ba Kur'ani ya je gani ba. Kai ka ce wasu suka je suka gani. Wannan wasu da suka je suka gani nan, waye, ina kawo ka, ina kawo ka, wannan wasu da suka je suka gani nan, waye ce maka su za su gwada maka inda wurin yake?
A'a. Yo, ai shi kanshi Qur'anin fa a nan ɗin aka saukar da shi.
A'a, kai yanzu ba na Saudiya kace zaka je ka yi aikin haji. Kace da wurin sarkakken gini yake. Sai na ce Wa ya gaya maka ka tafi wurin nan?
Makka ba?
Wa ya gaya maka? Sai ka ce wasu mutane sun je su suka gaya maka. To yanzu ni na son ka zo Kur'anin zallan da kake yin nan, ka gwada min cikin Kur'anin zallan nan, wa ya gaya maka ka tafi Saudiya?
Na fahimci tambayar ka, Malam Fuad, bari in amsa. Ita Saudiyar ba nan aka ce aje ba, gurin ɗakin aka je aka ce aje. Na maka magana ne kamar yanzu kana da gida a nan garinmu, to in zan ce zan je gidan Malam Fuad, dole in ce zan je Kadagi.
To yanzu gidaje da yawa na duniya, wa ya gwada maka kaman gidan na shi kenan?
A'a. To ai abu ne wannan fa wanda yake ma'aruf, an gaje shi.
A'a, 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 ka gaje shi, wurin wa ka gaje shi?
A'a. To ai
Wurin kai matsayinka Kur'anin zalla kake ce ka gaje wannan maganan nan ne. Wurin wa ka gaje shi? Yanzu ba Kur'ani ka samo ba, ka ce ka gajo ne, ka gaje wannan maganan. Wurin wa ka gaje wannan maganan?
To ai dama addini akwai abin da ake gadon shi.
Ina to yanzu ni ban ce babu ba, na ce kai ka gaya muna wurin wa ka gaje wannan abin yanzu.
Tunda Alkur'ani dai ka kasa ka nuna, amma yanzu ka ce ka gaje ni, wurin wa ka gaje?
Ba na kasa in nuna ba, na gaya maka dai kawai aya ta ce ga inda ɗakin yake.
Ba inda ji, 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 ji.
Yawwa.
Ji, ji, yanzu.
Batun gari na yadda ba.
Ko ba gari ba, ko ba gari ba, ko ba gari. Ka gane na farko nan, ka gane wannan. To yanzu she na tambaye ka kuma, tun da na farkon ka yarda kamar baka da hujjar wannan. Na biyu she na tambaye ka, wa ya gaya maka kamar wannan sarkakin?
Eh, gaskiya hujjar sunan garin nan gaskiya ban da shi.
Baka da shi. To na farko, na biyu kuma, wa ya gaya maka kamar wannan ƙasar Saudiya na wurin sarkakin gini yake? Wa ya gaya maka?
To ai shi fa duk abin da Allah ya faɗa dole in ka je gurin sai ka gani ko?
A'a, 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 kai ka dazu ka ce ka gajo ni. Sai yanzu ga Kur'ani bai gwada maka kaman ƙasar Saudiya na wurin abin yake ba, wa ya gaya maka wannan kasan gini yake? Wa ya gaya maka? Domin akwai ƙasashe da yawa duniya, akwai India, akwai Germany, akwai United States, akwai Canada. Wa ya gaya maka kaman Saudiya yake?
Sannan kuma an je
A'a, ba za mu, wa ya je gani? Wa ya je gani?
Akwai malamin da ya karantar da ni ya je ya gani.
Shi malamin nan da ya tashi zuwa, wa ya gaya mishi wuni yake?
A'a. Yo, abu ne wanda dama can haka yake ai.
A'a, dama na yadda, amma wa ya gaya ma mu? Kagan asalin ni da kai duka Africa kafin zuwan musulunci, daga Africa na kowa san irin addini da kakanni muke yi, kowa sani. Ka fahimta ko? Ko za ka ja ni? Kowa sani.
Ina jin.
Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Haka.
Kafin zuwan musulunci.
Gaskiya ne.
To da yasa yanzu da aka zo da musulunci, wa ya gama ni da kai wannan Saudiyan wurin nan sarkakin gini yake? Dole wani an gaya muna. Domin Alkur'ani shi zalla yanzu kana gidanka, shi aka turu aka jefa maka adarin Kur'ani, ka dokin ka buɗe, za ka gane kaman akwai wani kasan da ake kiran Saudiya, ba sunan cikin Kur'ani. Ba shi cikin Kur'ani.
Eh, ai wannan ina ga
Shi yasa yanzu ga kai ka zo gaya kenan fa, dan wa, kai ka zo gaya ne. Ba ka zo da wani amsa ba. To ina son wannan tambayoyin da ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi domin ka gane.
Na riga da na ce maka shi ɗakin dai na yarda da kwai shi cikin ayar, amma garin babu shi cikin ayar, ba ambaci sunan garin ba.
Yanzu wa ya ga maka wurin nan ɗakin yake?
Wanda ya je ya ce mun a gurin ɗakin yake, wanda ya je ya gani.
Wa ya je gani? Domin ko ka ce wani malamin ka da ke karanta da kai, shi kuma ɗan Najeriya ne, wa ya ga mishi wurin yake?
A'a, gaskiya ban san wanda ya gaya mai ba.
To ka nemi ka gane wanda ya nuna wannan abin duka sunan shi Muhammadu Rasulullah. Domin shi ne Ubangiji ya sauko ma wahayi, shi ne Ubangiji ya sauko ma Alkur'ani. Isa in dai shi bai gwada ma ni da kai inda komi yake ba, ni da ka za mu zauna Najeriya mu ci tuwo, mu sha lemu mu gane? Kaga wannan, ka kwanta da hankali ka koma bincike. Domin kaga nan, ka kwanta da hankalinka ka koma bincike kenan. Kaka zuwa na maka irin wannan tambayoyin ka kana ta zufa zufa haka nan, wanda kake kana ta zufa. Kana zufa. Yasa dan wa
An yi ruwa daga garin da kai.
Amma da ka zo Kibla FM zafi ya kama ka, wane mutum? An yi ruwa maka na zufa. A Kibla FM yanda yake kenan mutum ya zo gaya. Ka gane? Shi yasa.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Ina ji dan wa.
Malam Fuad, kana ji na?
Ina jin ka.
Mu fa, ni ban zaci ma har yanzu ana tattauna wani da yake ban saurari shirin daga
A kai ne ba, kana ji, kana ji. Abin dai kowa ya san dai ka zo gaya, na baka shawara ka koma kai ta bincike da kyau. Domin wannan ga duka ka ce ka gajo ne. To amma da ka gajo, ka ga wannan
ɗakin amma ba ta ce mun ga inda yake ba.
Very good, amma ka yadda kuma tunda ba ta gwada maka inda yake ba, sai ka ce wasu ka gajo ne kuma ka yadda wuri yake. To wanda abin da ka gajo nan shine maganar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da maganar shi kenan. Shi ya nuna inda abin yake. Ka lura ko? Sai ta ba kan da za a yi mutum ka tashi ka ce wai ka gajo abu kuma, ina ji.
Eh, menene? Dan wa ka zo gaya.